Wato jama'a, al'amarin Gabas Tsakiya fa sai addu'a. Idan aka ce maka mutum munafiki ne fa, to ba zai taɓa barin munafurcin shi ba sai dai idan ya ga wahala. Dakarunmu, dakarun musulunci fa sun ƙara yin wani warning a ɗazu-ɗazun nan, inda kuma ba wai kowace ƙasa suka yi warning ba, irin Dubai da kuma Saudiya, inda suka fito suka tabbatar da cewa duk wannan shirye-shiryen da kuke da wannan yaudarar da kuke na ƙoƙarin cewa kun haɗa kai da sauran 'yan uwa musulmai domin kuma ku ƙara yin zambo a ƙara cutar 'yan uwa musulmai, to duk muna kallon ku. Inda dakarunmu, dakarun musulunci suka fito suka tabbatar da cewa a lokacin da kuke cewa za ku kare kanku daga ƙasar mamaya ko kuma da ƙasar Amerika, ya ce a daidai wannan lokacin kuma muka hango kuna haɗin gwiwa wajen training ɗin sojojinku da kuma sojojin ƙasar Amerika. Inda suka ce a daidai lokacin da kuke cewa za ku barranta da ƙasar Isra'ila da kuma neman ƙasashen da za su yi muku kariya wajen yaƙi da Isra'ila, ke suka ce kuma a daidai wannan lokacin kuke tara manya-manyan jirage na kayayyakin abinci da na yaƙi kuke tura a ƙasar mamaya. A daidai lokacin da kuke nuna duniya cewa a zo a haɗa kai a tunkari makiya, suka ce kuma a daidai wannan lokacin ƙasar ku ta zama ita ce ta gaba-gaba wajen miƙa wa ƙasar Isra'ila mai ba tare da ta kun yanke alaƙa da su ba. Ƙasar ku ita ce ta gaba-gaba wajen ɗaukan nauyin makamai idan ta sama da ta ruwa ba tare da kun yanke alaƙa da wannan ba. Ƙasar ku, ƙasashen ku kuma su ne manya-manyan wajen haɗa kasuwanci da ƙasar mamaya ba tare da kun haɗa kai ga wannan ba. Inda suka fito suka ba tare da kun yanke alaƙa tsakaninku da wannan ba. Inda kuma suka fito suka ƙara tabbatar da cewa kuna gayyatar manya-manyan ƙasashe domin su zo su taimaka muku wajen baku sojoji da kuma baku makamai, wato da kuma taimaka muku da makamai wajen tinkaran ƙasar mamaya a zahirance. Suka ce amma a baɗilance mu kuke son tinkara. Suka ce muna ja muku kunne akan cewa idan kuka sake kuka yi yunkurin tinkaran mu fa, suka ce za mu iya kai muku hari duk inda kuke tunanin za a kai. Yace duk wannan yaudarar da wannan munafurcin, suka ce fa ba mu za ku yi ba. Suka ce kuma hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da aka hango ƙasar Qatar ta gayyaci ƙasar Dubai ta gayyaci ƙasar India, wannan ƙasar kuma ta gayyaci ƙasar Pakistan, inda suka buƙaci su ba su nukiliya wajen guje barazanar ƙasar mamaya, amma kuma ba wai barazanar ƙasar mamaya ba ne, a'a, barazanar ƙasar dakarun musulunci ne, inda dai suna ƙoƙarin su fake ga guzuma ne su harbi karsana. Inda dakarunmu suka fito suka kawo hujjoji da dama wanda yake nuna cewa alaka ce mai ƙarfi tsakanin ƙasar mamaya da kuma wa'annan ƙasashen musulman. Inda kuma suka fito suka ce ba mu za ku yaudara ba, ku je dai ku yaudari sauran ƴan uwa musulmai, sauran waɗanda ba san ku ba, amma mun tabbatar da cewa da ku da su ɗin ɗan juma ne da ɗan jummai, babu yadda za a raba ku sai dai a tafi da ku baki ɗaya. Wato jama'a, duk shirye-shiryen da wa'annan ƙasashen Larabawan fa suke yi, ashe ba wai duk suna shirye-shirye ba ne wajen tunkaran ƙasar mamaya, a shirye-shiryen su suke yi wajen tunkarar dakarun musulunci na Yemen, saboda su ne ake ganin cewa za su zame musu barazana, za su zame ƙasar Yahudu barazana, kuma za su zame musu barazana, shi yasa suke ta gayyo. A daidai lokacin da ƙasar America take ta ƙoƙarin haddasa bala'i a yankin Gabas Tsakiya, to a daidai wannan lokacin kuma wani bala'in yake so ya tumfare ta a bakin bodarta. A jiya da dare ne aka hango ƙasar Venezuela ta yi amfani da wannan hypersonic ɗin, wanda har yanzu ba a tabbatar da ƙasar da ta bata ba, amma dai ita kanta America ta san da cewa Venezuela ba ita ta ƙirƙiri wannan hypersonic ɗin ba. Wato jiya da dare ta yi gwadin hypersonic ɗin nan, wato a missile ɗin nan a bakin bodar ƙasar America da Venezuela. Wato shi wannan hypersonic ɗin da ƙasar America ta yi, da ƙasar Venezuela ta yi amfani da shi, hypersonic ne wanda duk inda ya tinkara to sai ya je, kuma duk inda ya tinkara ya dosu wajen yana yanke network ɗin wajen kenan, yana yanke network, duk wani abu na sadarwa wanda zai gansa ko kuma ma a harba har ya je ya tinkare shi ya fasa shi, to shi yanke shi yake, yanke shi yake, wanda ta yi gwadin shi a bakin bodar ƙasar America, wanda kuma hakan yake nuni da cewa idan har America ta yi ƙoƙarin kutsa, ko kuma America ita yanzu neman sulhu ma take yi, amma kuma ita ƙasar Venezuela tana ta ƙara matsa faɗan domin ta tunkari ƙasar America ɗin, tana ta matsa faɗan domin ta tunkari ƙasar America ɗin, inda ƙasar America ta tabbatar da cewa idan ta fara wannan faɗan fa, kamar yadda take ƙulla faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa kuma ta taimaka wata ƙasa a je a yi ta nasara, to haka ake so a yi mata. Inda manya-manyan ƙasashe kusan guda biyar ko kuma guda shida wanda jigo ne a duniya, wanda duk sun zo sun gwabza, wato sun cika makamansu a gaba a Venezuela, kuma sun ƙarfafa shugaban ƙasar Venezuela wajen yadda za su taimaka masa. To a yanzu ita kanta ƙasar America fa tana cikin hatsari, saboda gwadin wannan makamin da Venezuela kaɗai ta yi ya taro America hankali, kuma ta tabbatar da cewa ba ta da abin da za ta yi ta kare wannan makamin. Kuma idan ta sake ta shiga Venezuela fa, yadda kuka ga ana harba missile daga ƙasar Yahudu yana zuwa ƙasar, daga ƙasar Iran yana zuwa ƙasar Yahudu, to haka ƙasar Venezuela za ta dinga harba missile yana shiga ƙasar America, duk da ƙasar America ba ta da air defense kamar yadda Israel take da shi.
Ba ta da wasu wani abubuwa na kariya wanda ya kare ƙasar ta gabaki ɗaya. Shi yasa take gudun faɗan tsakaninta, saboda ta tabbatar da cewa idan ta yi faɗan ba, to bata shirya wa faɗan ba. Idan ko bata shirya wa faɗan nan ba fa, to za a yi mata illa mai ƙarfi. A daidai wannan lokacin aka hango Venezuela, ita kuma take ta training ɗin sojojinta, take ta fito da manya-manyan jirage na ruwa, take ta fito da manya-manyan makamai, wanda an tabbatar da cewa ita America ɗin ta tabbatar da cewa ana yi mata ingiza mai kan turuwa ne, saboda dai a samu a raba hankalinta wajen yadda za a yi a kasafta faɗan kuma a samu nasara a kanta. Wannan shine aka ce wai munafiki ya haɗu da munafiki. Yanda American take ƙulla munafurci a wasu ƙasashen ta taimaka, to ita ma fa yau ga abin ya zo kusa da gidanta, inda kuma dole ne sai an yi. Inda ƙasar Venezuela kullun ƙara shiri take, kuma ƙara tsokalar ƙasar American take yi, ƙara American kuma ƙara jibge sojojin take a bakin boda, amma tana ƙoƙarin shiga, saboda an tabbatar da cewa ƙasar Venezuela ba wata ƙasa bace mai girma. In yadda American take a da ne, wallahi a cikin kwana ɗaya za ta iya zagaye ta, ta kama 'yan ƙasar gabaki ɗaya har shugaban ƙasar. Amma saboda ta tabbatar da cewa akwai